Salatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi aw iqtada bi hadihi ila mil jazaa. Amma ba'du, yan uwa, mune muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 23 ne ga watan Sha'aban, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 3 a 2 a 22 ga watan biyu shekara 2025. Wayanda suke mabiya wannan shafuka ne, idan za su iya tunawa, kwanaki akwai wani bawan Allah da muka zo muka same shi a zaune, wanda muka yi kira muka ce muna buƙatar da Allah 'yan uwa bayan Allah su ba da gudunmawa dangane da ainihin wato shi wanda aka saka akan numbarsa. Kuma alhamdulillah shine muka zo mu wa mutane bayani da kuma godiya dangane da natijar abin da aka ainihin wato samu bayan mun sanar a wancan lokacin. Kamar yadda masu gani za su iya gani, wannan bawan Allah shi ne na farko mutane za su so su sake sanin cikakken sunan.
Sunana Suleiman Abubakar, kuma ni ne wanda a wancan lokacin aka nema ma gudunmawa na aiki da za a mun na ƙafa. Alhamdulillah, cikin ikon Allah an samu an yi wannan aiki kusan tsawon wata 2 ma yanzu haka. Maganan da ake, alhamdulillah, nan da gobe insha Allahu za mu koma, za mu fara taka ƙafan mu. Za mu koma asibiti, an yi aiki insha Allahu cikin nasara.
To kamar yadda kuka ji ya faɗa, lokacin da muka ba da sanarwa ko da muka zo nan yana kwance, kuma yanzu gashi a tsaye har yana takawa da ƙafar tare da sanduna, wanda kusan zuwa zango na ƙarshe. Sakamako dai yana nuna cewa aikin da aka yi ya ainihin wato lokacin da muka zo gaban ko da muka ba da sanarwa ana neman nawa ne Mamman? 800 da wani abu. So ina ganin ba mu sani ba, dama da muka buɗe ni na fara cewa to mun saka naira 200,000 daga asusun organization ɗinmu, amma ba mu sani ba daga wancan lokacin zuwa sanda aka yi aiki ko zuwa yanzu, tunda na san mutane sun ci gaba da saka gudunmawa a wannan account ɗin, ba mu sani ba an samu ƙididdigar kuɗi wanda zai iya kaiwa nawa.
Bayan aiki da aka yi a cikin kuɗin mun samu kuɗi ya kai kusan 650,000.
Raguwa ke.
Raguwan kuɗi.
To kamar yadda aka sani, haƙƙi ne idan aka nemi mutane su tallafa, in suka tallafa sai a dawo a yi musu bayanin inda aka tsaya da inda aka kwana. Farko a wannan organization ɗin za ta ci gaba da yin aiki irin wannan, kuma don kauce mu wani abu sanda duk muka zo wanda duk yake da account, muna da account na organization amma ba za mu sa namu ba, na wanda yake da matsala shi za mu saka. So insha Allah kamar yadda kuka ji, bayan 800,000 da ake nema farko za a yi aiki, ragowar kuɗi ya hau sama da naira 600,000. Saboda haka muna godiya, kamar yadda kuma dama at-tahaddus bi ni'matillahi shukurun, mutum ya ba da labari dangane da wata ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, wannan godiya ne. Kullum ina faɗa na kan ce ban cika zargin mutane ba wajen ba sa son taimakawa. Su waɗanda suke zuwa su ce a taimaka ɗin ya kamata su dinga kallon hanyar da suke zuwa da ita. Su duk abin da zai bayu sanda zaka ce kana neman kuɗi don a taimaki wani, tuhuma ta dinga shiga tsakanin waɗanda suka ba da kuɗi da kai da aka ba kuɗi, to mutum ya iya ƙoƙarinsa gurin kauce mu wannan. Mu dai Allah subhanahu wa ta'ala ya sani irin waɗannan kuɗaɗen sai dai mu mu saka mu bayar a yi, amma ba abin da za mu yi da kuɗi da yake ƙasa da irin waɗannan kuɗaɗen da izinin Allah. Saboda haka muna godiya tare da addu'o'i dukkan wanda suka saka gudunmawarsu tun daga naira 1 don ƙoƙarin yaye wannan bawan Allah damuwa. To muna roƙon masa Allah subhanahu wa ta'ala su ma yaye musu damuwa ta duniya da kuma ainihin wato lahira. Saboda haka insha Allah ina ganin zuwa gobe Lahadi ko jibi Akwai wani bawan Allah shi ma da ya samu matsala wanda sai da ta kai an yanke kafar tasa. So yanzu kuɗin aikin shi ma da aka yanke kafar, ina ganin wani abu aka iya bayarwa, akwai raguwar kuɗin ba iya samu ba. So in mun ji za mu nuna wa mutane halin da yake ciki shi ma da yadda mutane za su taimaka su ba da ainihin wato gudunmawa. Saboda haka kar makallawa, daga ƙarshe na san kai ma akwai buƙatar kai godiya da kuma addu'o'i da fatan alheri ga waɗanda suka ba da gudunmawa. Me za ka ce dangane da su?
To, alhamdulillah, ina matuƙar godiya ga 'yan uwa da abokan arziki wanda suka ba da gudunmawansu tun daga ƙasa har sama. Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya kowa da gidan aljanna. Amin. Allah kuma ya ba da ikon ci gaba da irin wannan ayyuka na alkhairi.
To ‘yan uwa, wannan shine saƙon, tunda mun ce a taimaka, to kuma ya kamata mu dawo mu wa mutane bayani yadda sakamakon ya zama. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Akwai bayan Allah da dama da zaka ga suna irin wannan taimakon, irin su Sadiya D. Suleiman, irin wani wasu bayan Allah muryar zaurawa. Zaka ga mace a same ta cikin wani hali a taimaka mata, wata sai ta yi kuka saboda gudunmawar da aka bata. So da Allah yana da kyau a yawaita irin wa'innan, kuma duk wanda ya aikin alkhairi na taimakon mutane, in dai sunansa aikin alkhairi, kowa ya aikin alkhairi ne. Saboda haka muna maraba da duk wanda zai buɗe wata ƙafa ta taimakon wannan al'ummar, musamman wa'inda suke gajiyayyu ne, wa'inda la nasira lahum. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi wanda ya ba da gudunmawa. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.